Wato jama'a, yau na ma rasa ta ina zan kama muku. Yau na rasa ma ta ina zan fara. Jama'a, tun da ƙasar mamaya aka halicce ta, tun da suka ƙirƙiro ta shekara 80 da wani abu, ba ta taɓa fuskantar masifa irin na yau ba. Jama'a, irin hare-haren da aka dinga kai wa Gaza tsawon shekara 2 ana bamba mata, wallahi a dare ɗaya yau Jamhuriyar Musulunci ta rama mana. A dare ɗaya ta kashe kusan adadin da aka kashe a Gaza a dare ɗaya. Tunda akwai wani harin da ta kai cikin wani bare, soja 6,000 da wani abu ne suka mutu lokaci ɗaya. Soja 6,000 da wani abu ne. Akwai wani hari da ta kai a wani gari, a wata anguwa a wani gari, ana tunanin a yanzu haka sama da mutum 10,000 sun mutu, kuma sama da mutum 50,000 an neme su an rasa. Mutum 50,000 an neme su an rasa, sama da mutum 15,000 kuma suna nan ko yanzu ko an jima, wato suna nan rai a hannun Allah, rai a hannun Allah. Gabaki ɗaya ana ƙoƙarin shafe ƙasar mamaya gabaki ɗaya. Wato wannan Asabar ɗin fa Asabar ce mai alƙawari a kansu, ranar mutuwarsu dama shine. To Jamhuriyar Musulunci ta yi amfani da wannan damar kuma ta kai musu mummunan masifa. Yau sun ga masifar da ba su taɓa gani ba, kuma cikin ikon Allah makamin da ba su taɓa tunani ba, ba su ma taɓa ganin irinsa ba, yau da shi aka yi musu amfani. Tunda yau Jamhuriyar Musulunci ta yi amfani da makami guda ɗaya, amma yana kasuwa sama da ƙwaya 100, ya fi 200, ya kai 500, kuma kowane makami target ake, inda aka aika shi nan yake zuwa, kowane guda ɗaya. A yanzu haka akwai sama da mutum 10,000, sama da mutum 10,000 wanda suna ƙarƙashin ƙasa, an rasa yadda za a fito da su. An rasa yadda za a fito da su. Ɗan adam ne, ɗan adam ne, an rasa yadda za a yi da su. Yau idan an ce an kashe wa ƙasar Yahudu sama da mutum 50,000 ko sama da mutum 100,000, ba za a yi musu ba. Yau Jamhuriyar Musulunci ta fito musu a haƙiƙaninta. Daman tana gaya musu, tana bin su a hankali. Mun iya muguntan nan, mun iya kisan nan, mun iya rashin imanin nan, komai da kuka sani mun iya fa. Ku zakata, kar ku yi, kar ku yi. To yau fa ta yi, yau fa ta yi. Duk abin da zai faru sai dai faru, kuma duk abin da ya tafasa ya ƙone, duka abin da ya tafasa ya ƙone. Su suka fara yi, kuma yau an nuna musu. Yau ba su taɓa ganin masifa irin ta yau ba, bala'i dai ba su taɓa gani ba, amma fa a gurinmu kuma abin farin ciki ne. Yau duniya ta yi tsik, yau duniyar munafukai ta yi tsik, yau kafirai sun yi tsik, sun rasa me yake musu daɗi. Kuma gashi makamin da ba su taɓa tunani ba, ba su taɓa ganin irinsa ba, a daidai lokacin da ake cewa an ƙara musu da makamansu, a daidai lokacin da ake cewa ba su da wani ƙarfi, a daidai lokacin da ake cewa an ga bayan ku. Wallahi jama'a, ni Jamhuriyar Musulunci fa a yanzu haka ni ta ma fara bani tsoro. Wallahi ta fara bani tsoro. Na kai minti 15 na rasa ina zan fara wannan labarin. Gabana faɗuwa yake kawai, hankali na tashi kawai yake, musamman yadda na ga Yahudawa da kansu suna fitowa suna faɗan iya adadin mutanen da aka kashe musu. Su da kansu, mutanen da za a kashe musu mutum 100 su ce mutum 5 ne, a kashe musu mutum 10 su ce a ciwo ya ji. Yau ɓannar da suka yi a shekara 2 a Gaza, yau a daren yau an riga an gama da su, an riga an musu ɓannar da suka yi. Duk wani guri da kuka san cewa sun ɓoye ko kuma suna da shi na ɓoye, ba inda ba a kai musu hari ba, babu shi, babu shi, ba inda ba a kai hari ba. Kuma duk wani guri kuma sanin babu sani ba sabo, yanda suke kai hari yara gun yara ƙanana da mata, irin shi aka yi musu. Tunda ana tunanin cewa rabin gari, rabin gari ko kuma ce anguwa, anguwa ta fi huɗu, wanda har yanzu masu ƙoƙarin ma su kwalkwali waɗanda suka mutu ma sama da mutum 1,000 ne kawai. Idan za ka yi uniform za a baka ka je ka yi wannan. Masu kwalkwalan mutane a cikin guraguzai ne, banda wanda bunker box, banda wanda ramin ƙasan da suke shiga fa ya rufa sama da ramin ƙasa, ana tunanin sama da 30, wanda an ce iya wannan ramin ƙasan idan za a haɗa mutanen nan sun fi miliyan 10, sun fi 10,000, sun fi 10,000 iya na ramin ƙasan nan. To ba a ma san yadda za a fito da su ba, ga kuma na benaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamhuriyar Musulunci, anya ke ce kuwa? Anya a wannan duniya take kuwa? A wannan duniya suke? Da je ta gaya musu, ta gaya musu, ta ce musu yadda kuke da ɗanyen kai haka muke da ɗanyen kai. Saboda haka jama'a, sai dai a ce inna lillah, sai dai a ce alhamdulillah. Bayan har-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kwana tana yi a babban birnin Dimona da kuma Arak, a labaran da yake zuwa mana, Jamhuriyar Musulunci kuma ta ba angoyoyin da ke cikin Dimona da kuma wasu yankuna da ke Arak, wanda ta tayar da wasu angoyi, wanda wannan angoyin an ce ga baki ɗaya ma'aikatan Dimona ne, wato maƙeran nukiliyan ƙasar mamaya, wanda ga baki ɗaya ta bi ta kashe su. Scientist ne da kuma injiniyoyi, ma'aikata waɗanda aka tabbatar da cewa manya-manyan injiniyoyi ne da kuma yaran ƙanana.
Da su ɗin wanda Jamhuriyar Musulunci ta kai musu hare-hare, wanda ana tunanin ba wanda suka fita, in dai a wannan gari na Arak ne da kuma Dimona, babu wanda ya fita, da manya-manyan da kuma ƙananan da kuma gurare wanda aka san da cewa ma'aikatansu ne. Wato Jamhuriyar Musulunci yau ta yi wani assassinating ɗin da ta daɗe bata irinsa ba, wanda bayan kai manya-manyan hare-hare da ta yi, manya-manyan bariki da ta yi, da kuma ita kanta Dimona, kuma ta bi duk wasu ma'aikatan Dimona, wato waɗanda suke wa'annan garuruwa da wannan yankunan, duk ta yi assassinating ɗinsu, ta harba musu missile, bama-bamai, sun rifta da su, wasu kuma sun kashe su. Saboda yau ɗin nan ta musu fa, sai dai mu ce alhamdulillah.